Da za a ba Legas a cikin kashi 50 da yawa fiye da naku. Yanzu a'a, za a raba daidai. To mu sauran al'ummar ƙasa kun sallama muke nan mu a ɗora mana harajin? An gane Hausa? Tambaya ce wannan. Domin ya kamata ya zama in har an gama wancan, to ƙarin harajin ya zama babu shi kwata-kwata. Kuma wannan bai kamata a yi shi haka nan ba, ya kamata a yi shi bisa tsari. Ya kamata a yi shi bisa tsari. Domin tun kamun ai dokan nan a kasafin kuɗi na bana, kasafin kuɗi na bana, mutum ya duba ya gani. Sanata ne da bakinsa ya faɗa a Najeriya daga jihar Kano, ya ce kowane sanata ana bashi naira miliyan 21 duk wata, running cost. Idan ka haɗa sau 12, kowane sanata yana ansar rabin biliyan a shekara. Rabin biliyan kowane sanata, floor member kenan. To in ko haka ne, shi in an ɗora mai haraji, misali, yanzu ni da kai da muke ƙoƙarin mu nemi abin da za mu hidiman yau da kullum, shin in an ƙara mana haraji an mana adalci? Yanzu wanda ake bashi miliyan 21 duk wata, a siya mai mota ta miliyan 160 a shekara, shin shi in ka ce mishi ka janye tallafin mai, da abin da ya dame shi? Amma talakan da yake nema ya nemi gobe fa, in an janye tallafin mai, saboda Allah, shin an taimake shi ko an zalunce shi? An zalunce shi. Haka ne? Saboda haka wannan abin dubawa ne. Abin da ya faru na doka haraji jiya, na ji hirar da aka yi da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Ya yi magana akan dalilin da ya sa su Governors Forum, ma'ana ƙungiyar gwamnoni, ta yadda da dokar haraji. Abin da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya faɗa a ciki, muhimman abubuwa abu ne guda biyar. Abu na ɗaya, shugaban ƙasa ya yadda yanzu maimakon a raba kashi 50, a maimakon a raba a kuɗin yadda ya tsara a baya, yanzu kashi 50 za a raba ma duka jihohi, kowa daidai wa daida. An ji wannan da kyau? Kashi na biyu, kashi 30 shi kuma za a raba ma jihohi gwargwadon abin da suka ba da. An ji na biyu? Kashi na uku, kashi 20 ɗin ƙarshe za a raba ma jihohi gwargwadon yawansu. To, kashi na huɗu, akwai hukumomi da aka ce da za a rushe su ne, kaman ba wai za a rushe su ba, suna nan, amma gwamnati za ta daina ba su kuɗi, kamar NITDA, kamar TETFund da sauransu. Yanzu ya cire wannan, ba za a daina ba su kuɗi ba. Kashi na biyar, cewan wasu tsare-tsaren ƙarin harajin da aka yi babu shi. To bari mu tsaya akan biyar ɗin nan. Kashi 50 cikin 100 da za a raba ma jihohi daidai wa daida. In an tashi raba ma jihohi daidai wa daida, an bayar. To yanzu idan kuma gurin ansar harajin, gwamnatin tarayya cikin harajin da za a ansa, misali Port Authority, misali NIMASA, misali bankuna, headquarter bankuna, ni ina banki da First Bank, headquarter First Bank tana ina? Tana Lagos. Ina da banki da Jaiz, amma muƙaddara Jaiz headquarter shi na a Kano ne ko Abuja, na manta, amma dai misali First Bank na Lagos ko? To idan gwamnati yanzu ta ce a cikin harajin da ake ansa, shikenan, gwamnatocin jihohi suna da dama su ƙara su kuma nasa harajin fa. Kun toshe nan. Idan jihar Lagos ta ƙara, da wanda zai ce a'a? Misali na kawo. Misali na kawo. Kaga Lagos tana ciki, sannan za ta iya ƙara harajin saboda manyan inda ake samun kuɗin shiga na gwamnati kashi fiye da 60 cikin 100 yana Lagos. Inda kwastam suka fi samun kuɗin shiga yana Lagos. Inda hukumar jiragen ruwa take samun kuɗin shiga yana Lagos. Hukumar kula da yasar teku da gyaranta da tsaronta da waye tana Lagos. Cibiyoyin manyan bankuna suna Lagos. Manyan kamfanoni suna Lagos, na mai suna Lagos. Ya za a ce misali wannan shine abin da yake a daidai? Na ɗaya kenan. Lagos za ta shiga cikin kashi 50. In an zo kashi 30, wanda suka fi tarawa su za su fi samu. To a kashi 50 ɗin nan muna da jiha 36. Duk da Abuja da bakwai ko? To kaga in an raba, Malam Yakubu, misali yanzu Malamu da a ce an raba 50 ɗin nan, kaga kowa zai samu ɗaya ne Ko da rabi kila ba zai ma kai ba, ɗaya da ɗigo wani abu ne ko a 50 ka cire 37, saura 13. 13 in ka rabawa 37, ai ba wanda zai samu rabi, sai dai ɗigo wani abu. To a cikin 30, ita Lagos ita kaɗai wannan 30 ɗin sai ta kwashi kashi 15 ko 17 ko 18 ko 14. An gane Hausa? Tunda an ce yawan abin da aka bayar, to tabbas sai ta samu wannan. To shin wancan 50 ɗin ya amfani? Bai amfanin komi ba. Na uku, idan an zo kashi 20 na ƙarshe da za a raba gwargwadon yawan mutane, jihar Legas ta fi yawan mutane saboda headquarter ce da kowa ke zuwa, har guragu da makafi can suke zuwa neman kuɗi bara. Duk dai wannan abu, ko an so ko an ƙi, jihar Legas, jihar Ogun su za su ci ribar wannan abu. An gane Hausa? To bari mu ajiye wannan a gefe. Tambayar da za mu yi ma gwamnoni, musamman shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, shin ansar harajin da aka ce za a sa na bankuna, account account ɗin mutane, da na wasu hudodi da za a yi na shigo da abu, VAT ɗin da za a ƙara, da sabon harajin da za a introducing ɗin new taxation formula, shin yana nan ko bai nan? In yana nan, to ya zama da kenan mai girma gwamna, ku tunda a naku damar.